Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ أفلا تتفكرون؟ وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم، أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala muke roƙo ya yi riƙo da hannayenmu, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. A cikin waɗannan bayanai da za mu gabatar masu mahimmancin gaske, taken wannan zama namu kamar yadda muka rubuta shine amsoshi ga soki burutsun Malam Kabiru Gombe. Amsoshi ga soki burutsu. Wasu mutane da dama sun ce bai kamata a ce soki burutsu ba, in ji wasu mutane da suke tsokaci a gefe.
Na ce to in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa lallai Malam Kabiru Gombe, wannan lakca da ya gabatar a hedikwata ta ƙungiyar Izala reshen Kaduna a garin Abuja, wannan lakca da ya gabatar babu sunan da ya dace da ita idan ba soki burutsu ba. Babu sunan da ya dace da wannan lakca a kira ta da shi sama da soki burutsu. Iya adalcin da za mu iya yi kenan. Da akwai wani adalci sama da haka da mun masa. To amma duk iya ƙoƙarin da muka yi, iya kalmar da ta dace da shi kenan. Dalilai kamar haka. Dalili na farko, wannan biki ko kuma taro na mahaddata Alƙur'ani da ƙungiyar Izala ta sanar, ɗariƙar Tijjaniya ta sanar, ɗariƙar Ƙadiriya ta sanar cewa za su yi a Abuja. Wannan taro ɓangarori ne guda biyu suke sukan shi wannan taro. Akwai asiyasiyun min nahiyatin siyasiyya, akwai 'yan siyasa da suke zargin cewa gwamnati wacce suke adawa da ita a siyasance ita ce ta shirya wannan taro saboda amfanin ita gwamnatin. To da haka 'yan adawa na siyasa suke sukan taron. 'Yan adawa na siyasa su ne ɓangare na farko, suna sukan taron saboda suna tunanin gwamnati mai ci a yanzu wacce suke adawa da ita a siyasance ita ta shirya wannan taro. To da haka sai suke sukan taron, suna cewa taro ne na kamfen ko wata magana makamanciyar haka. Malam Kabiru Gombe, wannan shine ɓangare na farko cikin masu sukan wannan biki ko taro da kuka shirya. Ɓangare na biyu shine malaman addini. Malaman addini da suka fito suke kallon abin ta fuska ta addini, suke cewa wannan biki ko wannan taro ya faɗa cikin ta'arifi na bid'a. Wannan taro ko wannan biki da kuka shirya na mahaddata Alƙur'ani yana amsa sunan bid'a ta mahanga ta shari'a. To kaga kenan Malam Kabiru Gombe, da a ce ka nutsu, saboda ya ce ya dawo ne daga Saudiya kawai sai aka shirya muhadara ɗin. Kaga da alama bai gama nutsuwa ya fahimci suwaye suke sukan wannan taro ba, kuma ta fuska nawa ake sukan taron. To kawai sai aka yi gayya, aka yi yekuwa ta ƙungiyar Izala. Ya ce an taho tun daga Jalingo, an taho tun daga ina ne, an taru a hedikwata ta ƙungiyar Izala reshen Kaduna a garin Abuja. To da a ce Malam Kabiru Gombe ya samu cikakkiyar nutsuwa, ya gane cewa akwai waɗanda suke sukan wannan biki naku ko wannan taro naku, suke sukansa ta mahanga ta shari'a, ba wai maganar siyasa ko kamfen ba. Mu dama wannan ai ba ma shi muke magana ba, ba ma maganar kamfen ko siyasa. Mun san ƙungiyar Izala har a tashi kiyama ba za a iya raba ta da siyasa ko kamfen ga 'yan siyasa ba. Mun san ba zai taɓa yiwuwa ba, dama ba mu fara ba. Ba ma fara cewa wannan abu wai za mu abin nan ɗinsa ba, ba shi muke magana ba. Wa ƙungiyar Izala musamman reshen Kaduna ko ɗin reshen Jos ɗin duka, a ce wai za a raba su da harkokin 'yan siyasa, a tsame su daga alaƙoƙi da 'yan siyasa da aiki ga 'yan siyasa, ai ba zai yiwu ba. Duk wanda ya ce zai raba waɗannan ƙungiyoyi da 'yan siyasa, to ai ya rusa ƙungiyoyin, sun tashi daga aiki kenan. Saboda shi ne kaso 90 cikin abin da ƙungiyar ta sa a gaba. Ƙulla alaƙoƙi da 'yan siyasa, sanatoci da ministoci da masu neman zaɓe da waɗanda aka kayar da masu jiran gado da wanda suke kan gadon, iyakacin abin da ƙungiyancin yake nufi kenan. Dama abin da ƙungiyanci yake nufi kenan. Mu ba wannan ɓangaren muke magana ba. Abin da muke magana, Malam Kabiru Gombe, da ka nutsu, muna magana ne wannan bikin ko wannan taron na mahaddata Alƙur'ani da kuka shirya kuka sanar da shi ku ƙungiyar Izala, Tijjaniya, ɗariƙar Tijjaniya, bisa ga jagorancin Ra'asul Jarima, ɗansa Ibrahim, ɗan gidan Ɗahiru Bauchi, shi ma ya sanar. Ƙaribu, khalifan ɗariƙar Ƙadiriya daga jihar Kano na Afirka, ban sani ba an ce ko an sauke shi kwanakin baya, an sauke shi. To abin nan, khalifa wanda ya sauka kenan, mai jiran gado kenan za a ce, khalifan ɗariƙar Tijjani Ƙadiriya Ƙaribu, shi ma ya sanar. Wannan taron muna da magana a kansa ta fuskar shari'a. Na farko, biɗa ne. Abu na biyu, ya ƙunshi mukhalatatu ahlil biɗa wa mujalasatu al-mubtadi'a. Wannan kuma duka abubuwa ne da suka ci karo da ayoyin Alƙur'ani, suka ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ci karo da fahimtar magabata. Duk za mu yi bayani, za mu yi bayani. To ya kamata a ce Kabiru Gombe, idan ka zo ba da amsa, ba da amsa ga 'yan siyasa waɗanda suke sukan bikin taron mahaddata Alƙur'ani ta fuskar siyasa, suna cewa taro ne na kamfen, ka ba su amsoshin da suka dace da su. Sai ka dawo malamai da suka ce ma biɗa ne, ba addini ba ne, ga dalilansu, ga hujjojinsu, su ma sai ka ba su amsa. To kaga dalili na farko da zai nuna cewa Malam Kabiru Gombe soki burutsu kai, soki burutsu kai, dan baka ma san da wa kake magana ba. Ka ɗauko magana da 'yan siyasa, ka ɗauko magana ga waɗanda suka ce kamfen kuke yi wa gwamnati. Mu kuma ba wannan muke magana ba, mu cewa muka yi biɗa kuke yi a cikin addini, kun saba wa tafarkin ahlus sunna da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun saba wa ingantattun hadisai daga manzon Allah. Duk zamu ga, zamu karanta ma duka, zamu nuna masu duka. Wannan shine abin da muke magana. Amma ka je ka ɗauko waɗancan kana ba da amsoshi, wai ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wannan zaka gaya wa 'yan siyasa ne waɗanda suka ce kamfen kuke yi wa gwamnati, ba ba haka ba? Sun ce wani ne ya ba su labari daga ƙasa kaza, ya ba da labarin cewa wannan zama manufofinsa shine kamfen. To su zaka gaya wa fatabayyanu. Amma mu daga bakin ku muka ji kun ce ana gayyatar dukkanin ɓangarori na addini ko dukkanin ƙungiyoyin addini da ɗariƙa, Ƙadiriya, Tijjaniya, Shi'a, Kala Ƙato, Tatsine, duk ana gayyatar kowa in dai mahaddacin Ƙur'ani ne ya zo. Biki ne za a yi ko taro ne za a yi. Farko an ce festival, an ce Quranic festival, maharajan kenan da Larabci. Sai aka zo aka janye wannan kalma, aka ce convention, Quranic convention. To ni ba Turanci na iya ba, amma tunda ina Ghana, ko ba haka ba? Ghana kuma ko Mangofok ya san dai Ghana an iya Turanci, ko Mangofok in ya zo Ghana ya ji Turanci da ya san na gaske ne. To da Allah jama'a, a Turanci menene da Hausa convention? Kalma ɗaya da Allah da Hausa. Convention me kenan da Hausa? Taro? Taro kawai, taro. To shikenan. Da sun ce menene festival, biki, maharajan. Yanzu kuma sai aka ce convention, wato taro kawai, in ji mutanen Ghana, kuma sun san Turanci, ko ba haka ba? Sun ce convention shine taro. To an ce taro na mahaddata Alƙur'ani, taro na mahaddata Alƙur'ani. To jama'a, za mu zo za mu ji cewa a addinin Musulunci, a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan taro ta mahanga ta shari'a, wannan taro na mahaddatan Alƙur'ani da ƙungiyar Izala ta shirya ko kuma ƙungiyar Izala ta yi gayyata, za mu tabbatar da cewa biɗa ne, kuma akwai abubuwa da yawa da suke ƙarƙashinsa waɗanda suka saɓa wa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka saɓa wa addinin Musulunci. Ina ba da muna fahimta. Idan suka ce a'a, gwamnati ce ta shirya wannan taro, Mu kira mu kawai akai, gwamnati ce ta gayyace mu. To in ka faɗi wannan, Malam Kabiru Gombe, to ai ka tabbatar da wancan zargi na 'yan siyasa. Haka ne jama'a? 'Yan siyasa dama zargin da suke muku, suna cewa gwamnati ce ta kira ku, take so ta yi amfani da Alƙur'ani don kamfen. A tara mutane na ɓangarorin addini daban-daban, da me za a tara su? Aka ce a tara su da Ƙur'ani, tunda kowa yana cewa ya yi imani da Alƙur'ani ɗin, ko da imanin na baka ne, ko da a fatar baka ne, amma a aikace, a ilmance, ko da ba su da alaƙa da Ƙur'ani ta kusa ko ta nesa. Yanzu saboda Allah, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, mahaddacin Ƙur'ani daga ɗariƙar Tijjaniya, dan Allah me alaƙarsa da Alƙur'ani? Dan Allah gaya min aya ɗaya da ka sani wacce ɗan ɗariƙa yake da alaƙa da ita. Wacce aya ce guda ɗaya cikin Ƙur'ani take ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake da alaƙa da ita? Ɗan Ƙadiriya masu bautar Allah da ganga, ƙaribu fa ya zo ya zauna a masallaci yana buga ganga, yana cewa wai ganga cewa take wai subhanallahi, wai in aka buga ta cewa take la ilaha illallah, sai ya buga ɗan ɗire ɗan ɗire ɗan ɗan ɗan, sai ya ce a ku ba ku ji ba, ku kiɗa kuka ji, amma yadda ainihin abin da gangar take cewa, cewa take subhanallah, subhanallah. Waɗannan su ne suke da alaƙa da Alƙur'ani? Waye mai alaƙa da Alƙur'anin? Ɗan Shi'a ko ɗan Tatsine, ɗan ƙalaƙato? Ba su da alaƙa da Alƙur'ani ta kusa ko ta nesa. To amma bari jama'a, kada mana gaggawa, za mu ji. Malam Shaibu, da Allah shiga ɗebo littattafan ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan don mu ga alaƙarsu da Alƙur'ani. Za mu zo daga baya, ɗebo su. Eh, a za mu zo, bari mu gama, ɗebo mana su da Allah. Za mu ga wai waɗannan mutanen, bari dai mu je. A ‘yan uwa, abu na biyu shine abin da zai sake tabbatar mana cewa wannan lakca ta Malam Kabiru Gombe lakca ce wacce ba ta da alaƙa da ilimi ko tsari ko adalci a cikinta, kuma gabaki ɗaya ta cancanta a kira ta da soki burutsu. Kiran bayanan Kabiru Gombe da soki burutsu adalci ne, adalci ne aka yi wa bayanan nasa. Saboda me? Duk wanda ya zauna ya saurari Kabiru Gombe daga farkon lokacin da ya zauna ya fara bayanai har ya ba wa Balalau abun magana don ya rufe wannan lakca da aka gabatar, zai ga lakcar abubuwan da ta kunsa ba su wuce guda biyar ba zuwa huɗu. Abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar. Abu na farko, Kabiru Gombe ya yi amfani da wannan lakca don samun damar mai da martani ga wasu mutane da suka ci mutuncin wannan ƙungiya tasa, suka ci mutuncin shugabansa Balalau. Kun san akwai tsama mai tsami tsakanin ƙungiyar Izala reshen Kaduna da ƙungiyar Izala reshen Jos. Akwai wani faɗa matsananci, akwai gaba, akwai tsama mai tsami tsakaninsu. To da haka Kabiru Gombe, abu na farko, ya yi amfani da wannan lacca don rama irin cin mutuncin da ɗaya ɓangaren suka yi musu. Shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa, sun yi duro yanda suka ci mutuncin su, shi ma ya yi ƙoƙari ya rama, ya yi musu izgilanci yanda ya kamata, ya ci mutuncinsu yanda ya kamata. Ko waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ko bai yi aiki da khudhil afwa ba wa amur bil urfi. Amma da ya nemi shawarar mu ma, da shawarar da za mu bashi kenan, mu ce ko da ɗaya ɓangaren su Jingir sun yi amfani da salo na cin mutunci da izgilanci da zagi sun muku wannan, to kamata ya ce ku kau da kai. Idan kuna da hujja ko dalili, kawai ku kawo, ku ce kawai ga hujjar mu a shari'a, ga dalilin mu, ga mahangar da muka hanga, ga kuma abin da muka dogara da shi. To abu na farko, abin takaici, Kabiru Gombe Ya yi amfani da wannan lakca don mayar da martani kan cin mutuncin da aka yi masa shi da Balalau da ƙungiyarsa. Ya rama yadda ya kamata, don ya rama har da bashi, ya rama har sai da ya ciyo bashi da cin mutunci, ya rama sosai. To wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, zikiru fada'ili ra'isi jama'atul Izala. Ya ambaci falaloli na Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna. Ya ambaci falalolinsa, wa annahu yunfiqu fi shahri aksara mimma yunfiquhu alwali. Yace Malam Balalau abin da yake ci da al'umma a wata, gwamna baya ba da irin abin da yake bayarwa. Gwamna da yake riƙe da state, abin da Balalau yake bayarwa da gudunmowa da taimako na al'umma, gwamnati ba ta iya ba da wannan, gwamnati ta jiha. To kaji falalolin Balalau. Ya ce wa annahu yunfiqu min mahsudi zira'ati fi sanati kaza wa kaza. Ya ce idan Balalau yayi shuka, yayi girbi, ya samu amfanin gona, yana samun dubunnan buhuhuna, amma ko ɗaya baya siyarwa, duka rabar da su yake kyauta ga al'umma. Da wasu falaloli da abin nan ga 'yan Izala. To abin da yake yi kenan, ciyarwa. Da haka wannan ita ce gaba ta biyu. Ya ba ta ƙarfi sosai, faɗin falaloli da ayyukan alkhairi da Malam Balalau yake. To da Allah nan ina amsa ga abin da muka faɗa. Mu fa cewa muka yi taron nan ko bikin nan biɗa ce. To yanzu me alaƙar mu da faɗan da yake tsakaninka da ƙungiyar Izala reshen Jos? Menene alaƙa tsakaninmu da ayyukan Balalau da ciyarwarsa, cewa ya fi gwamnan state, gwamnan jiha, ya fi gwamnan jiha ciyarwa da bada gudunmuwa da taimako? Har yanzu ya ba mu amsa? Ya ba da amsa kan magana da ake yi? To abu na uku, iqna'un nas bi shar'iyyati hadha al-ihtifal bi hujjati musharakati ba'd al-mashayikh al-ma'rufin. Abu na uku shine ya ce abin da zai tabbatar da cewa wannan taro na mahaddatan Alkur'ani da za a yi ba laifi ba ne kuma bai ci karo da shari'a ba, abin da zai tabbatar da hakan, akwai wasu sanannun malamai fitattu a arewacin Najeriya suna goyon bayan wannan. Ya lasafta sunansu, ya ce Dr. Sani Rijiyar Lemo, Dr. Bashir Ali Umar, Malam Abdulwahab Abdullahi, wane ne, Profesa wane ne, ya lasafta wasu mutane. Ya ce suna goyon bayan wannan taro, suna goyon bayan wannan taro da za a yi. Don haka wannan zai sa ku gane cewa wannan taron ba biɗa ba ne, sunna ne.
Dalili babba.
Ina ba da muna fahimta, saboda waɗannan mutanen suna goyon bayan wannan taron. Saboda Allah jama'a, wannan magana ce da ɗalibin ilimi ƙarami wanda ya shiga Islamiyya ya fara karatu, ko ba haka ba? Idan aka ce wani abu biɗa ce a addini, sai aka ce daga cikin dalilan da suka nuna ba biɗa ba ce, muna tare da babban malamin muwa ne, kuma akwai ma wani bijimin malamin muwa ne, su ma duk sun ce suna tare da mu. Saboda Allah jama'a, wannan ba abin takaici ba ne, abin ci baya, a ce a ɗauko malami, babban malami da ƙungiyar Izala reshen Kaduna take ji da shi ta fuskar ilimi da bayani, idan ta shiga cikin ƙalubale na ilimi ba ta da kamarsa wanda zai mutane jawabi da hujja da dalili. Amma abin takaici a ce wai hujjarsa shine wai muna tare da malam wane. Bari mu danna dai, kada a ce ko ba haka ya ce ba. Kunna mana malam, kada wani ya ce ba haka ya faɗa ba. Na ga wannan.
Ba shi ya bani mamaki ba. Har da wasu daga cikin maluman sunna da muke kyakkyawan zato. Wannan guguwa ta kwashe su. Wannan guguwa ta kwashe su. Yanzu a ce maka za a yi harka ta biɗa, harka ta zan
An fita, ba shi bane. Ɗaya ne.
Ahlus sunna, in Allah ya yarda, ba za mu raba ku da sunna mu dora ku kan bid'a ba. Allah kar ka gura mana kan wannan lokaci. Malamai da ke maganar bid'a bid'a, sai kana karanta bayanan abin ya baka ma bid'a ne. Wata sai malami ya ce maganar taron bid'a ne, sai ka ɗauka zai kawo maka ƙa'idoji da ake gane bid'a cikin addinin musulunci, yayi tahririn matsalar.
Eh, a ba shi ba ne wanda ba shi muke nema ba. A wannan din. Ai ina ji daban-daban.
Ba shi ya fi bani mamaki ba, har da wasu daga
Wannan ne bari.
Ba shi ba. Ina ga wannan. Wannan.
Eh, shi din wannan da wasu eh.
Raƙumi ya zo samu an sanya wa kaza da 'ya'yanta ruwa su sha. Kawai matsiyaci raƙumi ya zo shanye ruwan duka. Shi bai koshi ba.
Shi ne.
Kaza da 'ya'yanta ba su samu.
Shi ne, shi ne.
Abin da ya rashin mutunci. Kaza ka ta hanyar ba girma ba. Billahi da zikar ya kike. Dan girma kan ai girma sai nake ce an girma ba hankali. To akwai waɗanda an girma amma ba me ba hankali, girman dogo, ana karama mana girman dogo.
Shi ya fara sabi nuna jama'a.
Ba shi ya fi bani mamaki ba, har da wasu daga cikin maluman sunna da muke kyakkyawan zato. Wannan guguwar ta kwashe su, wannan guguwar ta kwashe su. Yanzu a ce maka za a yi harka ta bid'a, harka ta zanga-zanga wa annabi, harka ta ƙin Allah da manzan Allah, a ce maka su shugaba Bala Lau suna ciki, su Dr. Jalo, wanda har yanzu 'yan Najeriya suna ganin shi sunansa ta yi tsauri da yawa. Ƙarya nake? Su Dr. Jalo suna ciki, su Dr. Bashir Al-Furqan suna ciki, su Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, suna ciki, Farfesa Mansur Sokoto suna ciki, su Farfesa Salisu Shehu suna ciki, su Chief Missioner Imam Ahmad na Ansaruddin, wanda suke koya wa Yarabawa sunna, suna ciki. Amma baka taba ganin shi ba, baka san shi ba, baka taba hulɗa da shi ba.
Ku kashe, ku kashe wannan.
Sai baka labari ya ce wannan taro ne da za su je su yi wa Tinubu.
Jama'a, abin da ya sa na danna ita wannan gaba, gaba ce mai ban mamaki gaskiya. Yanzu a ce bid'a ce kuma Bala Lau yana ciki, yanzu a ce bid'a ce kuma Kabiru abin nan, na'am, yanzu a ce bid'a ce kuma abin nan yana ciki, a ce bid'a ce wa dawa ne. A'a, ban gane ba. Yanzu idan wane da wane da wane da wane suna ciki, wannan dalili ne na shari'a da yake nuna cewa ba bid'a ba ce? Wannan dalili ne na shari'a da zai nuna cewa ba bid'a ba ce? Saboda Allah jama'a, ina ilimi a cikin wannan jawabi? Ina ilimi a cikin wannan magana? Ai wannan magana ta yi hannun riga da karatu, wannan magana ta yi hannun riga da ilimi. Ai ilimi shine ga hujja ga dalili. Ai wane ya ce da wane ya ce, ai duk ba dalili ba ne, ai ba dalili ba ne. Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Duk waɗanda ka lasafta, ka nemo guda 100 ko 1000 irinsu duka ƙara, abin da suka faɗa ana bijirar da shi ne kan hujja da dalili. A ga abin da za a karɓa cikin maganganunsu, a ga abin da za a ajiye. Babu wanda maganarsa ta zama hujja, bare shi a ɗauko shi a ce shi ma hujja ne, ai muna tare da suwa ne. Kuma abin mamaki, ya ce da Dr. Sani ko bai ce da Dr. Sani ba? Ba ni sautin Dr. Sani, inda Dr. Sani shi kuma yake ba da fatawar cewa wannan biki ko wannan taro bid'a ne.
To gaskiya Kabiru Gombe, idan Dr. Sani ya nuna muku a gefe cewa yana tare da ku, to gaskiya baki biyu ya yi. Ko kuma kai Kabiru Gombe ka sake dai bincikawa, anya kuwa ba kuskure kai ba da ka lasafta cewa da Dr. Sani, domin mu muna da sautin Dr. Sani ya ba da fatawar cewa wannan taro da kuka shirya bid'a ne a cikin addini. Kai kuma cikin mutanen da kake lasaftawa, ka lasafta da shi cewa yana cikin waɗanda suke goyon bayan abin.
Wanda ke cewa, malam, menene mahangar shari'a game da shirya taro na duniya don karanta Alkur'ani? Kuma shin ya halatta mutane su zauna wani ya karanta Alkur'ani, wancan ma ya karanta?
Haɗuwa a zauna a karanta Alkur'ani saboda a koya ko kuma saboda muzakara, wato an koya ana son a riƙe, gaba abin da muke cewa musaffa, mahaddata Ƙur'ani su riƙa zama a lokaci bayan lokaci a masallaci suna musaffa a tsakaninsu, wanda ya karanta shafi ɗaya ko ya karanta sumuni ko ya karanta nasi rubi'i ko ya karanta abin isifi ko ya karanta isifi, sannan wani ya karɓa shi ma ya kara ya ci gaba, haka sai ta zagayawa junansu. Ko su zauna su karanta Alkur'ani littadabbur, don su yi tadabburi abin da suke karantawa ɗin nan, su riƙa bibiyar ma'anarsa, suna ganin me Allah yake nufi a nan, me yake umarni da shi, me yake hani da shi, waɗanda darussa za mu koya a nan. Wanda Allah ce afala yatadabbaruna alquran, su zama suna tadabburin sa ko dan su wa'azantar da junansu, su ƙara tunawa kansu abin da ya shafi girman Allah subhanahu wata'ala, su ƙara sa wa kansu tsoron Allah da komawa ga Allah, ko dai ya zama zikiri, ambatan Allah da sauransu. Duka waɗannan manufofi idan aka samu mutane sun zauna dan su karanta Alkur'ani bisa wannan manufofi, babu laifi. Wani yana daga cikin abin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a hadisin yake da yake cewa ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتدارسون كتاب الله، يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Allah ce babu wasu mutane da za su haɗa ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna mudarasarsa, wato suna darasinsa, kamar abubuwan da muka ambata, suna yin dan su karu ko su riƙe haddasu ko kuma su yi wa kansu tadabburi ko wani abu. Illa nazalat alaihim as-sakina, da ce duk mutanen da suka yi wannan da duka babu laifi. Imam Malik an tambaye shi game da wannan, ya ce in za su zauna dan ɗayan su ya karantar da su ko kuma su karantar da juna, wanda ya karanta ma wannan, kamar da yake cikin littafin Al-Bihar al-Mu'arrab da littafin abu biki biki ce a mai da shi kamar wani ceremony ko wani biki, a ce a yi gangami a gaggayyato mutane daga nan da can da can, kawai a zo a haɗu, ka ɗauka ko an haɗu a yi tadabburin Alkur'ani ko buƙatar a yi bitar Alkur'ani. A'a, kawai dai mu makaranta ne, muna wani taro, muna wani biki, don haka mun zo mun yi wani taro ne na bikin Alkur'ani. Wannan baya da asali, baya da tushe. Kuma shine Imam Malik yake cewa karatu bisa ga wannan haya ba mu san shi a tattare da waɗanda suka gabata ba. Yake cewa kuma wala yakunu nasu.
To kaji, Dr. Sani ya ce wai a tara a taru a ce mu ne mahaddata Alƙur'ani, za mu yi wani taro kawai na mahaddatan Alƙur'ani. Ya ce wannan bai da asali, ya ce kuma bid'a ne, ya ce Imamu Malik ma ya ce haka. To Kabiru Gombe ya lasafta Dr. Sani cikin waɗanda suke goyon bayan wannan taro nasu. Mu kuma ga fatawar Dr. Sani. To gaskiya ɗayan biyu, ko dai Kabiru Gombe ya yi kuskure ya lasafta Dr. Sani cikin waɗanda suke goyon bayansu bayan kuma ba daidai ba ne, ba haka ba ne, ko kuma shi Dr. Sanin ya yi musu fuska biyu ne, nan ya ba da fatawa, can ma kuma ya sake ba da fatawa. To da haka dai wannan dai a tsakaninku ne, da haka kuka Dr. Sani ya kamata ya nemi Kabiru Gombe su samu su abin nan, su daidaita, su samu matsaya akan abin, saboda an rikita jama'a nan. Kai Dr. Sani, ka ba wa mutane fatawa, ka ce in dai za a yi wannan taro a wannan siga da 'yan Izala suka sanar, wannan taro bai da asali addini, biɗa ne. Shi kuma sakataren ƙungiyar Izala ya je yana cewa kaya na goyon bayan su, kana tare da su akan wannan lamari. Kaga ya kamata Dr. Sani nan yana da haƙƙi ya yi me? Ya nemi jawabi daga wajen sakataren ƙungiyar Izala, ko ba haka ba? Amma ba haka ba, ai sai a raba wa mutane hankali. Jama'a, ya tabbata cewa bayanan Kabiru Gombe soki burutsu ne, bai ba da amsa kan maganganun da malamai suke yi na ilimi ba. Ya tabbata bai ba da amsa ba, bai ba da amsa ba. Abu na huɗu da ya yi a wurin shine ardu ba'd al-ashkhas namuzajan fi itqani hifzi fi itqani lafz al-Qur'an wal maharati fi hatta hasalu ala darajatin ulya fi musabaqatin alamiyya. Abu na huɗu da Kabiru Gombe yayi a wannan lakca shine ya dinga tada wasu mutane tsaye, ce kai malam tashi tsaye. In ya tashi tsaye sai ya ce, a kai ne ka ci musabaka ta shekara ta kaza da kaza? Ka ce eh, ni ne. Kai ne ka zo ta ɗaya a shekara ta kaza a ƙasa kaza? Ya ce to jama'a ku kalla, kun ga wannan shi ya ci na ɗaya, ya sake cin na biyu, ya sake cin na uku. Ce kai wancan ma na hango ka, tashi, shi ne ya ci musabaka ta gari kaza a ƙasa kaza a lokaci kaza. Yanzu dan Allah wannan me alaƙarsa da abin da ake magana? Me alaƙa? Yanzu dama mun ce wai a nuna mana wasu mahaddata Ƙur'ani gwanaye ƙwararru da suka ci gasa ta musabaka. Wannan muke nema? Wannan ake magana? Taro na mahaddatan Alƙur'ani bid'a ne. Ya aka yi zama bid'a? Za mu yi wa bayani a ilmance yanzu. Wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar, ya sa alarammansa ya karanto masa wasu ayoyi, amma ayoyin ba su da alaƙa da mu abin da muke magana ta fuskar shari'a. Muna magana cewa wannan taro bid'a ne, bai da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa, bid'a ce ƙagaggiya a cikin addini. Sai ya sa alaramman sai karanto masa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Me alaƙar mu da wannan ayar? Wannan ayar zaka ba da ita amsa ga waɗanda suka ce kun zo za ku yi kamfen ɗin siyasa ne. Haka ne? Haka ne jama'a? Jama'a kuna fahimta ta? Wanda suke cewa za ku yi kamfen ne, an tara mahaddata Alƙur'ani don a yi kamfen ga gwamnati mai ci. Waɗanda suke faɗin wannan, to shi ne za ka ce musu in ja a kun fasikun bi na ba'in fata bayyanu ko fata sabbatu. Ina ba da muna fahimta. Ko kuma laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ko in ana zancen babi na kyautata zato kenan. Amma ƙarara Kabiru Gombe ka fito ka sanar, Balalau ya fito ya sanar, ya ce suna gayyatar dukkanin ƙungiyoyi na addini ko ɓangarori na addini, kowace irin aƙida, su kawo mahaddatan Alƙur'ani, za a yi taron mahaddata Alƙur'ani na ƙasa a Abuja. Yanzu ina zancen zanna ana? Ai ba a babun zannu muke ba. Muna babun zanna wa kawatu hani malam? Ba babun zanna wa kawatu ha ba ne, ba wannan babi muke ba. Da babun zanna ne ai sai aka ce fa ko zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, sai ai maka kyakkyawan zato. Amma ƙarara ka zo ka ce kana gayyatar 'yan bid'a daga kowane ɓangare, za a yi taro, ba taron karantarwa ko faɗakarwa ko tsawatarwa ko yaɗa aƙidun Ahlus sunna da suke cikin Ƙur'ani ko tabbatar da sunna ko da'awa ko addini ko karantarwa ba. Taro kawai na mahaddata Alƙur'ani, kowa ya zo, wannan ya karanta mana da yanda Yarabawa suke karantawa, in ya gama kuma wannan ya karanta mana yanda ake karantawa a gargajiyance. Ba haka Balalau ya ce ba? Haka ya ce ko ba haka ya ce ba? Haka Balalau ya ce. Ya ce a karanta yanda Yarabawa suke jin daɗi, karatun da yake muryar da take motsa Yarabawa, sannan a nemo muryar da take motsa Fulani, A nemo mai motsa bare-bari, a nemo mai motsa kowa da kowa, ko a nemo ta Larabawa da ta gida da ta waye. To yanzu wannan taron menene alaƙarsa da da'awa? Gayyatar 'yan bida'a a zauna, kuma ba karantarwa aka yi ba, ba faɗakarwa ba, ba kiransu aka yi zuwa ga sunna ba. Wannan taro ya ci karo da addini, ya ci karo da ayoyin Ƙur'ani. Shi Ƙur'anin da kuke za ku yi taro a kansa ya fasa taron. Ƙur'ani shi ya fara fasa wannan taron naku. Ƙur'ani shi ya fara faɗa da wannan taron da za a yi. Za mu ji ayoyi cikin littafin Allah da suka nuna Ƙur'ani bai yadda da wannan taron ba. Da haka kai mahaddacin Alƙur'ani, idan ka san darajar Alƙur'ani, ka san ma'anar haddar Alƙur'ani shine aiki da shi, to za mu kawo maka ayoyin da za su hana ka zuwa Abuja. Za mu kawo maka ayoyin da za su nuna maka cewa wannan taron da aka shirya taro ne na saɓan Allah, taro ne na bid'a, haramun ne ka yi wannan taro ko ka halarci wannan taro, bai halatta ba. Da haka har ayoyin da ka sa alaramman ka ya karanto maka, ayoyin da ka sa alaramman ka ya karanto maka, duka ayoyin ba su da alaka da abin da mu muke magana a kai. Mu muna magana ne nahiya shar'iyya, kai kuma kana ka kawo ayoyi kana ba wa 'yan siyasa amsa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan wannan taron mun shirya shi don mu yi campaign, kada Allah ya ba mu ikon zuwa, wallahi ba za mu zo ba. Yanzu wa ka ba wa amsa? Wannan rantsa-rantsan wa ka ba wa amsa? Ɓangaren 'yan siyasa da suke cewa kun yi taron ne don campaign. Amma mu da muka ce wannan taro naku na bid'a ne, yanzu da Allah wannan rantsa-rantsan za su yi amfani? Wannan rantsa-rantsan da yake yi za su yi mana amfani? Jama'a kun fahimta? Wallahi tallahi idan mun shirya wannan taro, in na san cewa wannan taro na kamfen ne, ba za ni ba. Wannan duk 'yan siyasa kake ba wa amsa. Baka ba da amsa ga wanda ya ce taron ka bid'a ne, ya ci karo da addini ba. Baka ba da amsa ba. Da haka in dai wannan lakca ta Kabiru Gombe, abubuwan da ta kunsa guda biyar shine: abu na farko, mai da martani na cin mutunci ga waɗanda suka ci mutuncin ƙungiyarsa da shugabansa, ya rama wa ƙungiyarsa, ya rama wa shugabansa. Abu na biyu, ya faɗi falaloli da ayyukan alkhairi na shugaban ƙungiyarsa. Abu na uku, ya kafa hujja da cewa akwai wasu malamai shahararru sanannu da suke goyon baya. Abu na huɗu, ya tada wasu mahaddata tsaye, ya ce kai tashi, kai tashi, kai tashi, cewa waɗannan duka sun ci gasar musabakar Alkur'ani, wannan ya ci ta ƙasa, wannan ya ci ta duniya, wannan a shekara ta kaza, wannan a shekara ta kaza. Abu na huɗu, ya kawo ayoyin da yake ba da amsa ga wanda yake zargin cewa taro ne na kamfen. Amma mu ba wannan muke magana ba. Ina ruwanmu da kamfen? Ku kwana ku shekara 1000 kuna kamfen, ku je ku je ku yi dabo da dama, sana'ar ku kenan, ko ba haka ba? Mu ba abin da ya dame mu ba kenan, ba kuma shi muke magana ba, ba akan wannan yanzu muke magana ba. Maganar kamfen ba ita muke magana ba. Muna maganar taron mahaddatan Alƙur'ani biɗa ne, ya ci karo da ayoyin Ƙur'anin, ya ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ci karo da ingantattun hadisai da tabbatattun nassoshi da ijma'i na magabata, wanda shine abin da za mu yi bayani yanzu. Mukhalatatu ahlil biɗa. Na farko jama'a, Ahlus sunna wanda yake raye cewa yayi imani da littafin Allah, yake raye cewa yayi imani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake raye cewa yana fahimtar Ƙur'ani da hadisi da fahimtar magabata, wanda ya raya waɗannan abubuwa guda uku, haramun ne ya haɗa inuwa ɗaya da ɗan bid'a, sai idan babi ne na da'awa da kiransa zuwa ga sunna. Amma Mujalasatu ahlil biɗa wa mukhalatatu ahlil batil muharramatun bil kitabi was sunna wa ijma'is salaf. Cakuduwa da 'yan biɗa, gaurayuwa da wato lalatattu, gurɓatattun mutane 'yan biɗa, a gaurayi da su a zauna inuwa ɗaya, Allah ya hana, manzon Allah ya hana, sallallahu alaihi wasallama, ijma'in magabata ya hana. Allah ta'ala ya ce wa qad nazzala alaikum.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها
Fala taq'udu ma'ahum.
فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Innakum idhan.
إنكم إذا مثلهم.
Inna Allaha jami'ul munafiqina.
إن الله جامع المنافقين والكافرين
fi jahannama jami'a.
في جهنم جميعا.
Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Wa imma yunsiyannaka.
وإما ينسينك
shaytanu fala taq'ud.
فلا تقعد معهم.
Fala taq'ud ba'da dhikra zalimin.
مع القوم
Allah ta'ala ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi. Allah ya ce haƙiƙa an saukar muku a cikin Alƙur'ani. An idza sami'tum ayatin lahi, cewa idan kuka ji ayoyin Allah yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana yi musu izgilanci, ana izgilanci da ayoyin Alƙur'ani, ana kafircewa ayoyin Alƙur'ani. Menene kafircewa ayoyin Alƙur'ani? Menene izgilanci ga ayoyin Alƙur'ani? Kullu mubtadi'in fa huwa kafirun bi ayati Allah mustahzi'un biha. Duk wani ɗan biɗa akwai ayoyin da ya kafircewa cikin Ƙur'ani, akwai kuma ayoyin Allah da yake wa izgilanci. Shi yasa magabata kai tsaye sai suka fassara wannan ayar cewa abin da ayar take nufi shine mujalasatu ahlil biɗa wa mukhalatatu ahlil batil. Imam Abubakar al-Qurtubi, Abu Abdullahi al-Qurtubi, a cikin Aljami, tafsirinsa Aljami, da ya zo ƙarƙashin ayan nan sai ya kawo asar da ruwayoyi daga magabata cewa abin da wannan ayar take nufi shine zama inuwa ɗaya da 'yan biɗa. Allah ya haramta. Allah ya ce innakum idan misluhum. Duk lokacin da kuka zauna inuwa ɗaya da 'yan biɗa ba tare da kuna musu inkarin biɗa tasu ba, ba tare da kun ce musu Tijjaniya biɗa ne, shirka ne, kafirci ba, ba tare da kun ce tatsine zindiƙanci ba ne, ba tare da kun ce Ƙadiriya kafirci ne da biɗa da shirkoki da ridda daga musulunci, ba tare da kun musu bayani cewa babu tsira ranar gobe kiyama sai ga wanda ya dawo ya yi riko da aƙidin da suka zo cikin Ƙur'ani da hadisi, ya yi watsi da Tijjaniya da Ƙadiriya da Tatsine da Shi'a. In aka haɗu aka yi wannan zama ba tare da an yi waɗannan bayanan ba, Allah ya ce innakum idan misluhum. Daga ranar kuma ɗaya kuke ku da su a wajen Allah. Kun zama ɗaya, kun zama ɗaya. Innakum idan misluhum. Da ku da su kun zama ɗaya akan me? Akan zama. Shi yasa Imamu Muslim alaihi rahmatullah cikin Sahihu Muslim ya fitar da hadisi daga Aisha ummul mu'minin, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al arwahu junudun mujannada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rayuka rundunoni ne, runduna runduna ne. Rayuka da kake gani, rayuka na mutane, arruh shine mufrad na arwah ko? Al arwahu junudun mujannada, rayukan mutane runduna runduna ne.
Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan rai da rai, rayukan da suka zama iri ɗaya, to zaka ga suna me? Suna me? Suna kusantar juna, suna kuma ɗanfarewa juna. Suna kusantar juna, suna ɗanfarewa juna. Shi yasa magabata suka ce man khafiyat alaina bid'atu lam takhfa alaina ilfatu. Magabata suke da ka'ida, idan ba su san mutum ba sai su ce man julasa'uhu. Ana cewa qadariya sai su ce qadariyun, shikenan fa an gama. Aka ce qadima fulan ibn fulan wa kana kaza wa kana kaza, aka faɗi alkhairansa, aka ce ya iya ilimin hadisi, ya ƙware a kaza, ya ƙware a kaza. Aka ce akar maka me zaka ce? Ya ce alaman nazala, da ya zo garin nan wajen suwa ya tafi? Aka ce sai dai nazala alal qadariya. Aka ce wajen qadariya ya zo, ya ce huwa qadari. Ke shikenan dan qadiri, dan qadariya ne kawai. Shikenan yanda ka'idar take. Allah ne ya faɗa, innakum idan misluhum. Haka Allah ya faɗa, gaskiya ne. Duk wanda ka gani tare to iri ɗaya ne. Duk wanda ka gani da abota da ƙawance tsakaninsu to iri ɗaya ne suke. Al-arwahu junudun mujannada innakum idan misluhum. Hadisin Tirmizi da Abu Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Mazala sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ala dini khalili. Mazala ya ce mutum fa yana kan ɗabi'un abokinsa. Idan ka ga ɓarawo to idan ka ga abokin ɓarawo to menene? Ɓarawo ne. Abokin ɓarawo ɓarawo ne. Abokin mazinaci mazinaci ne. Abokin ɗan damfara ɗan damfara ne. Abokin malami malami ne. Abokin mai aikin alkhairi kaza, zaka tarar abokan akwai wani abu da ya haɗa su. Ba a abota haka kawai kawai wani a ce Alaramma ne mahaddacin Alkur'ani, amma akwai wani kasurgumin ɓarawo, abokai ne haka kut da kut. Ina ba da muna fahimta. A ce shi wannan Alaramma ne, bawan Allah, kwana yake sallah. A ce kuma akwai wani kasurgumin ɓarawo, amma amininsa ne ba, kullum suna tare. Ce amma shi ba ruwansa, shi wannan shine ɓarawon, shi kuma abokinsa ne, amma ba ruwansa, ba taɓa ganinsa ba. Ƙarya ne, shi ma ɓarawon ne, shi ma ɓarawon ne. In a yi cikakken bincike za a gano shi ma ɓarawo ne. Abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ko haka Malam Bahaushe ma aka yi faɗa. Ina fata muna fahimta. Da haka haɗuwa wuri guda ɗin nan tana da hukunci a addini. Malam Kabiru Gombe, almar'u ala dini khalili. Sai manzo Allah ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku ya duba ya ga dawa zai yi abota. Duk wanda ka abota, duk wanda ka kulla abota tsakaninka da shi, sai an samu daidaito a cikin wasu ɗabi'u kai da shi. Ko da ba a zama 100% ba, to sai an samu wasu ɗabi'u kun yi daidai. Da haka ka abokanci mutanen alkhairi don wannan alkhairin ya same ka. Ake kuma faɗakarwa da jan hankali da hana mutum ya abokanci wa mutanen banza. Masalu jalisu su ko abin da kanafikil khir, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, ya ce abokin zama na kirki ga misalinsa, abokin zama na banza ga misalinsa. Aljalisu salih, aljalisu salih wal jalisu su. Da haka ga nasoshi nan da yawa da suke nuna cewa ga haɗarin zama da 'yan bid'a, ga kuma hukuncinsa a shari'a. Ka zo kana ƙaryatawa, kana ƙaryatawa, ai gwamnati ce ta gayyato. Idan gwamnati ce ta gayyato, to ya tabbata kenan kamfen ne kenan, ya tabbata kenan.
To kaga abin da kake ƙaryatawa na waɗancan 'yan siyasa da suka ce kun taru za ku yi wa gwamnati kamfen, ka rantse wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairu, kana ta rantsa rantse, kuma yanzu ka zo ka tabbatar ka ce gwamnati ce. Ya zama mai kenan? Ya zama kenan kamfen ɗin ne kamar yadda 'yan siyasa suka faɗa. Ina fata muna fahimta. Idan kuma ba gwamnati ba ne ku kuka gayyata, to ya me ya jawo gayyato Tijjaniya da Ƙadiriya? Ba da'awa za a yi ba, ba karantarwa ba. Ku gayyato su wa'azin ƙasa mana da kuke yi, inda ake raka mutane wuta ɗin nan. Ko ba haka ba? A ce wannan a kai su jahannama, Allah rama kai suka dawo. To nan ma ya kamata a ce in za a yi wa'azin ƙasa, ku ce to ga goron gayyata na ƙungiyar Tijjaniya, ga goron gayyata na Ƙadiriya, ga goron gayyata na Tatsine. Su zo za a yi wa'azin ƙasa, a yi bayanin cewa su ‘yan wuta ne, duk alarama ya kai su wuta, a gayyato su, su zo a kai su wutar a gabansu. Ya kai ba ku gayyato su wa'azin ƙasa? Wato ba maganar wa'azi ba ce kawai a taru a kawo ƙafar kaza da lemo mai ɗan sanyi, ni ma ɗan bani ruwan sanyin nan, da lemo mai ɗan sanyi su sha, a ce a abin nan, a zo a tashi a ce an yi taron mahaddata Alƙur'ani. Kaga ya tabbata, ya tabbata. Sannan Kabiru Gombe da kake cewa a tabbatar maka ta ina ne wannan taro ya zama bid'a, to ni na yi mamakin wannan tambayar taka. To amma tun da dai tambaya ce mai ma'ana, to gaskiya ya kamata mu amsa. A ni fa marar sanyi nake sha, dan na fara jin ma muryata ta fara kamewa. Dan samu kofi.
Kafu kafu. Wai ka.
‘Yan uwa, malamai da suka yi sharhin hadisin Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kagi wani abu a cikin al'amarin mu, wannan kagaggen lamari, raddun, abun mayarwa ne. Allah ba zai karɓa ba, ba zai samu lada ba, saboda ya yi aiki da ƙagaggen lamari a cikin addini. Da malamai suka zo sharhin wannan hadisi, sun faɗi babuka guda huɗu da bid'a take shigowa cikin addini. A babuka guda shida. Babuka guda nawa? Guda shida. Ku rubuta. Ku rubuta. A shekarar 2013 na taɓa haɗe su sai na yi baiti na waƙa, nake cewa jinsun wa sababun ƙadrun kaifiyya wa bizamani wal makani tammat taba'iyya. Jinsun wa sababun ƙadrun kaifiyya wa bizamani wal makani tammat taba'iyya. Wato bid'a, na'am, ina jin kamala. Jinsun wa sababun qadrun kaifiyya wa bizamani wal makani tammat taba'iyya, baiti ɗaya ne. Idan bid'a ta tashi shiga cikin abu, to takan biyo ta ɗaya daga cikin waɗannan ƙofofi guda shida. Ko dai shi abin jinsinsa ya zama bid'a ce, kama mutumin da aka ga ya zo ya tsaya a rana, akai da shi ya shigo inuwa, ya ce a'a, ya ce ya yi wa Allah alkawari yau ba zai shiga inuwa ba. Ina ba muna fahimta. Yana tsaye a rana, aka ce ya shiga inuwa, ya ce a'a, ya yi wa Allah alkawari cewa shi ba zai shiga inuwa ba. To kaga wannan menene? Bid'a ce ko ba bid'a ba? Bid'a ce, kuma jinsin gaba ɗaya bai da asali a cikin addini. A ina ne ake da wata ibada a addinin musulunci tsayuwa a rana?
Akwai wata ibada tsayuwa a rana? An taɓa bautar Allah da tsayuwa a rana? Babu. To haka jinsin shi tsayuwa a ranan wannan biɗa ce tun daga jinsin aikin. To akwai lokacin da ba jinsin ne yake da matsala ba, a'a, sababi ne. Sababi aka zo aka sanya wa ibada, to a wannan ƙofa ta sababin da aka bata, wanda shari'a bata bata wannan sababi ba, sai wannan ibada ta zama biɗa. Kama mutum ya ce duk ranar da zai yi balaguro to sai ya yi raka'a biyu. Inda zai fita zai yi tafiya, to sai ya tsaya ya yi alwala, ya yi raka'a biyu, sannan sai ya fita daga gidansa. Kaga raka'a ta yi safar kenan ko? Kaga ya kirkiri wani abu, raka'a ta yi safar. Idan muka ce masa wannan biɗa ne, me muke nufi? Raka'a biyun ne biɗa? Fatiha da ya karanta ita ce biɗa? Ruku'u ne biɗa? Sujada ce biɗa? Subhana rabbiyal azim shine biɗa? Me biɗa? Tahiya? Sallamar da yayi? Duk ba, a'a, sababin da ya sa wa sallar wannan shi ya mai da raka'a biyun biɗa. Jinsin wa sababun, sai qadrun, al-miqdar. Kama mutum ne ya kabbara zai yi magariba ya raka'a huɗu. Aka tambaye shi aka ce raka'a uku ne magariba, ya ce yau huɗu zan yi, godiya ga Allah. Ce barin ƙara raka'a ɗaya, godiya ga Allah. To kaga wannan bai yi miqdar al-mashru ba, sai mu ce wannan raka'a ta hudun da ya ƙara sunanta me?
Biɗa.
Biɗa. Mecece wannan raka'a hudun? In muka dube ta ita a zatinta, karatun Fatiha ne da sura da ruku'u da tasbihi da sujjada, hadda tahiya da sallama. Akan wannan, saboda ya canja miƙdar, ya canja abin da adadin da shari'a ta zo da shi, akan wannan sai muka ce wannan raka'a biɗa ce. Jinsun wa sababun qadrun, sai kaifiyya. Kaifiyya, biɗa za ta iya shigowa cikin ibada ta hanyar kaifiyya, yanayin da aka gudanar da biɗa ɗin. Yanzu mutumin da ya yi kabbarar harama, Allahu akbar, kawai sai ya ce attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat, sai ya tahiya. Bayan ya yi kabbarar harama ya yi ruku'u, a inda zai yi tahiya kuma ya sallama, sai ya karanta Fatiha da sura. Wannan sallar mecece? Biɗa ce.
Kaifiya.
Ta ina ta zama biɗa?
Take.
Bil kaifiyya, ta hanyar kaifiyya. Jinsun wa sababun qadrun kaifiyya. Wa biz zamani wal makani tammat tab'iyya. Sai az-zaman wal makan. Az-zaman, kama mutum ne da hantsi kawai sai ya alwala ya ce bari yi sallar azhar saboda akwai inda zan je, ina da dan wani mishiwar haka, zan dan je can unguwar, in an jima zan dan yi wani aiki, bari in yi azhar ɗina yanzu. Kamar yusalli zuhra qabla zawal, kama mutum ya tashi ya sallar azhar kafin zawali. Ya sunan wannan sallah? Biɗa. Ku faɗa, biɗa. Me ya ja sallah ta zama biɗa bayan karatun Qur'ani ne da tasbihi da ruku'u da sujjada? Me ya ja? Az-zaman. Ya bata lokacin da ba shi shari'a ta bata ba. Sai al-makan, kama mutum ya je ya ce zai yi aikin hajji a wani wuri ba Makka ba, ko ya yi ɗawafi ga wani wuri ba ɗakin Allah ba. Wannan ɗawafin ya sunansa? Biɗa. Saboda me?
Saboda
Ta ina? Almakan, saboda ba wannan wuri shari'a ta bayar ba. To kaga in ka lasafta, babuka nawa ne biɗa take shigowa cikin ibada? Shida. Jinsun, ko dai ibada ta shigo ta jinsi, ko kuma ta shigo ta sababi, ko ta shigo ta miƙidari, shine al'adad, ko biɗa ta shigo ta kaifiyya, ko biɗa ta shigo ta hanyar lokaci, canja lokacin da shari'a ta bayar, ko biɗa ta shigo ta me? Ta canja wurin da shari'a ta bayar. Jinsun wa sababun qadrun kaifiyya wa biz zamani wal makani tammat tabaiyya. To ta ina Kabiru Gombe ya samu matsala? Ta waɗannan babuka guda shida.
Taron mahaddata Alƙur'ani ta ina ya samu matsala? Wa zai faɗa? Ta ina ya zama bida'a? Eh? Akwai jinsin mana. Shi taro da biki ai akwai shi addini, akwai babbar sallah, akwai ƙaramar sallah. Ko ba kawai akwai idi na babbar sallah da ƙarama da za a taru. Sabab ne. Daga nan kuma sai a tambaye shi kaifiya, tunda ma ya samu matsala a sabab, shikenan. A ina ne a shari'a aka ce wai kasancewar mutane mahaddata Alƙur'ani wannan zai sa su shirya wa kansu wani zama da wani taro da yake ɓance su? A ina ne a shari'ar musulunci ake da wannan sababin? Mahaddatan Ƙur'ani, kaunuhum hamalatan likitabillah, mata yakunu sababan fi tashri'il eid lahum aw al-ijtima' ya'udu kulla sana? Ana so za a sunnanta wata bid'a, wai taron mahaddata Alƙur'ani. Sai an jima sai ka ji shekara mai zuwa an ce to yanzu ranar mahaddatan Alƙur'ani ta zagayo, ko makon mahaddatan Alƙur'ani ya zagayo. Kamar yadda aka fara a Kano, 'yan Shi'a suka zo suna yada shi'anci na sukan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yada aƙidunsu gurɓatattu. Za a ba su amsa, za a mayar musu da martani, sai aka ƙirƙiro ta bid'a, wai makon sahabbai. Wallahi kawai shekara tana zagayowa sai muka ji sun ce to shekarar fa ta zagayo, makon sahabbai yayi.
An kama ta da ya ayyuhal mudassir qum fa anzir.
Kun fa anzir.
Naka da Rabi ce.
Shine dalilin makon sahabbai?
Makon sahabbai.
A'a, ta ina?
A'a. Kai ka karɓa.
A'a. Kun ga sai aka kirkiro bid'a wai makon sahabbai, bid'a ce. Wallahi tallahi da shekara ta zagayo sai suka sake cewa makon sahabbai. Wallahi bid'a ne wannan. Mu kullum a cikin makon sahabbai muke. In dai makon sahabbai shine ba da kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rusa shi'anci da rusa masu zagin sahabbai da bayyana kafircinsu da zindiƙancinsu, mu ko a bacci ma muna cikin makon sahabbai, ko bacci muke yi, saboda a kowane lokaci a shirye muke mu bayyana cewa babu wasu nagartattun mutane a cikin al'ummar manzon Allah da suka kai sahabbansa, babu mutanen da suka kai su falala, suka kai su daraja a cikin wannan al'umma. Da haka menene na kirkiro wata bid'a makon sahabbai? ‘Yan ɗariƙa maza su ma sai suka ce to su ma makon shehu. ‘Yan ɗariƙar Tijjaniya su ma suka ce to ga makon shehu. Kaga maulidi mai zuwa in ya zo sai su ce makon manzan Allah ya zo, ko ba haka ba? Dan su rufe waɗancan baki. Wanda da yake karatu ya ce maulidi bid'a ne, maulidi bid'a ne, sai to a wato dama annabi ne ba a yi wa maulidin, kai ka zo kai wa sahabbai. Ce ai banda kaɗe kaɗe kaza da kaza, ai mu ba mu kaza ba. Ce to ai mu ma haka muka ce maulidin a zauna a yi karatu. Kun yadda? Wanda ya zauna ya yi karatu ya yi abin nan ya ce a karatu za a yi kawai da karatun sira da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun yadda cewa wannan a yi shi a matsayin maulidi in an gyara shi haka? Kun yadda? Haka makon sahabbai bid'a ne, makon tabi'ai bid'a ne. Ina ba da muna fahimta. Makon tabi'u tabi'ina biɗa. Duk wani mako da za a kirkiro a ce na suwa ne in ya zagayo a shekara biɗa ne, biɗa ne. Shirme ne kuma ƙoƙarin kare wannan lamari, shirme ne da rashin lissafi. Da haka Malam Kabiru Gombe, wannan taro naku biɗa ne, biɗa ne, biɗa ne. Ba shi da alaƙa da addini, ba shi da alaƙa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi tallahi har ka zauna ka tashi wallahi baka kawo komai na ilimi ba. Yanda dai muka faɗa cewa soki burutsu, wallahi abin da kai kenan. Kawai dai ka kare shugabanka Abdullahi Balalau, waɗanda suka ci mutuncinsa ka mayar musu da martani har ka ciyo bashi. Ka kuma yi bayanin falalolin shugabanka Abdullahi Balalau da ciyarwa da ba da taimako da yake yi sama da na gwamnoni.
Da raba kayan abinci da yake da ya noma, ba sayarwa yake ba, rabawa jama'a yake yi, ya jira wata damunar ta zo ya sake nomawa, ya sake rabawa jama'a. Ina fata muna fahimta. Wannan iya abin da kai bayani kenan, Malam Kabiru Gombe. Amma gabaki ɗaya, wato tsakaninmu da kai, ka ƙauli sha'ir: sarat mugharribatan wa sirtu musharriqa, fashattana baina musharriqin wa mugharribi. Gaba ɗaya ba haɗi tsakanin mu inda muka dosa da inda ka dosa. Mune ma magana ta mahangar shari'a, ka tafi kana ta habaici, kana ta maganganu da misalai kamar raƙumi ne da kaza, sai raƙumi ya shanye ruwan kaza, sai kaza ta ce, "Kaga babban banza." Shikenan sai raƙumin ya ce, "Eh, an ji, eh, amma dai ba a dai aisa a ce ni ɗan ƙarami ba ne, sai dai a ce dai ba ni da hankali." To duk irin waɗannan tatsuniyoyi, Malam Kabiru Gombe, da Allah, da Allah a girmama hankalin mutane, a kuma girmama ilimi. Bai kamata a ce hedikwatar Izala, ƙungiyar da ake cewa yanzu ta tafi shekara 60, ko ta tafi shekara nawa ake cewa, 50 ko 60, ta tafi shekara 50 ko ta fi 50 da kafata. Bai kamata a ce wai babban malami a ƙungiyar shine yake wannan jawabai da kaza da raƙumi, da kazar ta ce wa raƙumi kaza, raƙumin ya ce wa kazar kaza, a ƙarshe kuma ya ce ku ce Allahu akbar. Ina fata muna fahimta. A gama tatsuniya kuma a yi kabbara. Haba Kabiru Gombe, da Allah waɗannan al'amura da Allah a rage, ko da ba za ka iya denawa ba duka, da Allah a rage waɗannan abubuwa, a rage waɗannan abubuwa. Me na ilimi a cikin wannan abin da muke maimaitawa, muke ƙara faɗa? Taron mahaddata Alƙur'ani bid'a ne. Taron mahaddata Alƙur'ani bid'a ne. Ƙaribu daga ɓangaren Ƙadiriya ya fito shi ma ya kira zuwa ga aje taron. 'Yan Tijjaniya daga ɓangaren 'ya'yan Rasul Jarima su ma sun fito sun ce aje. Balalau ya ce aje. Wancan da yake zagin taron shi ma saboda su Balalau ɗin sun riga shi ne, sun riga sun shiga, su ɓangaren Jos kenan. Su Balalau sun riga sun shiga, sun karɓa, tunda kama kwangila ce, sun riga sun karɓa, sun riga shi. To da haka shi yasa shi sai yake sukan sai yake zagi.
Duk da ba su sun fi su Bala da wala walbara.
Su ɓangaren Jos ɗin ko?
Zai wuya su abu da yan ɗari.
Eh, su ɓangaren Jos.
Eh.
Eh. To wannan shine jama'a. A gurguje wannan shine wannan lecture da muka yi alkawari za mu gabatar a daidai wannan lokaci, kuma tafiya ta bujiro min, ba zan ce ban san da tafiyar ba, dama na san da tafiyar, sai dai ta bujiro min a lokacin da ban zata ba. A cikin dare na taso na taho airport, kuma da sassafe na baro Najeriya daga Abuja na sauka a Accra. Kuma alhamdulillah, abin da ya kawo ni shine wata nasara gagaruma da muka samu a garin Kumasi. Akwai wani babban malami salafi, ana ce masa Malam Ahmad Abu Suhaila, ya gina wani ƙaton markaz da wani ƙaton masallaci a ciki, kuma za a buɗe wannan masallaci, za a yi lakcoci, za a karantar, za a yi karantar da littattafai, za a yi darussa, za a yi semina. To in Allah yadda, yanzu daga nan Accra za mu wuce can wancan masallaci na Kumasi dan buɗe wannan masallaci da yin sallar Juma'a mai zuwa insha Allah a can, da kuma wato gabatar da lakcoci da samina ɗin da za a gabatar a masallacin. Dukkan ku nan ababen gayyata ne, nan mutanen Accra gaba ɗaya ana gayyatar ku a Kumasi insha Allah ta'ala don buɗe wannan markaz gagarumi da ya sa masa suna Darut Tauhid.
Da masu
Na'am, Darut Tauhid ko?
Akwai raddi ga sufaye ko?
A ai daga jin tauhidi ai ka san sufaye za su gaya wa 'yan garinsu. To Allah ta'ala ya datar da mu. Jama'a, babu damar ɗaga kiraye-kiraye da wada haka ba, da sai mu ba da dama 'yan uwa su yi tsokaci kan soki burutsun Malam Kabiru Gombe.
Ne duk bara a musu.
To amma Na ga babu wannan lokacin, bari mu bawa Malam Ismail dama ya yi tsokaci na wasu mintuna akan wannan.
Na'am.
Bismillah, malam.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A Malam Adam wanda ya fi shahara da Baffa Hotoro, Allah ya saka ma da alkhairi. Ilallai ka isar da saƙo, mu ne shaida. Ballagta risala. Saƙo kuma ya isa. A kuma wannan suna da ka sa ma wannan lakca da dan mayar mai makabirun Gombe raddi da kuma ƙungiya umuman da soki burutsu, al-khuza'abalat kenan ko? Yawwa, to kaga abu ne wanda yake ya dace gaskiya, domin a ce an yi taro na addini amma har a gama babu aya wacce ta dace, babu hadisin da ya dace, babu wani athar na magabata da ya dace, lallai ba sunan da ya cancanci wannan abin sai soki burutsu. Don haka sun shiga rudani ne, suna ƙoƙarin kare ƙungiyarsu da gaskiya ba da gaskiya ba, ko ta yaya ne ma ya sun kare ƙungiyar. Wannan shine abubuwan da muke ta faɗa musu tintin, su yi zagi, su yi duk abin da za su yi, wanda gashi nan wasu 'ya'yan ƙungiyar waɗanda suka ɗan gane kaɗan sun fito suna cin kansu, wanda kamata yi da a ce za mu iya bar mu wani ɗan ƙungiya ya raddin masail na addini, mu shiru za mu yi. Amma su kansu ɗin ba su san gaban da za su yi raddin ba, sai da malam yanzu ya fito mana da wannan gaɓoɓin. Idan muka lura, wannan taron fa da suke so su yi yana so ne ya rusa wani asali daga cikin usul na Ahlus Sunnatul Jama'a. Su kuma da suka zo dama suna da an sunna, an kuka lura ba usul ɗin suka sani ba, ba za ka ji suna bayanin sunnan a karance ba, sai dai ka ji ta da hayaniya da sausau da ba san usul ba. Saboda yana cikin usul na Ahlus Sunnatul Jama'a shine ƙaurace ma 'yan bid'a da rashin zama da su. Athar sun yawaita, kai ko da ayan Alkur'ani ne. Ayyuba Sakhtiyani yana magana, yana cikin Sharh Sunna na Imam Barbahari da wasu littafan sunna, cewa dan bid'a ne fa aka ce Qur'ani kan ta ce ko aya ɗaya bai so ya ji, aya ɗaya bai so ya ji ya karanta mai. Don haka haka akwai athar irin na su Abdullah ibn Abbas cewa la tujalisu ahlul ahwa, kada ku zauna da yan bid'a. Haka akwai irin su maganan su Ibrahim ibn Adham cewa man waqqara sahiba bid'a faqad a'ana ala hadam islam, duk wanda zai girmama dan bid'a ya taimaka wajen rusa me, wajen rusa musulunci. Kaga wannan usul din na rashin zama da yan bid'a, wannan usul din shi suka bi ba suke so su karya da ƙarfin tsiya kuma su ce ai shiru. Kaga wannan usul din kenan ko. Sannan bayan ƙirƙiro bid'a, shi ƙirƙiro bid'an shi ma kare usul ne, domin mu Ahlus Sunnatul Jama'a nahnu ahlul ittiba, mu bi muke yi ba ƙirƙira ba. Muna ganewa? Eh, mu bi muke ba ƙirƙira ba, domin muna da maganganun magabata da yawan gaske. Daga ciki Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa kullu ibadatin lam yata'abbadaha ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha. Ce duk wani abu da za a ce sunan shi ibada, sunan shi ibada, amma sahabban annabi ba su yi wannan ibadan ba, to kuma kada ku yi ibada da shi. Yake cewa fa innal awwala lam yada lil akhir maqala, domin na farko ba su bar ma na ƙarshe faɗa ba a cikin addini. Yace fattaqullaha ya ma'shar alqura, ya ku makaranta alqur'ani, ku ji tsoron Allah, wa khudhu bi tariqi man kana qablakum, ku yi riƙo da tafarkin waɗanda suka gabace ku, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ba mu taɓa jin sahabbai sun yi irin wannan abun ba, masu kabi kuma ba sun zo suna so su yi, kuma ba wanda ya sai zo ya ce wani karanta Qur'ani al'ada ne, baka isa ba, ibada ne. Dan ma hadisi Abdullah dan Mas'udin ko cikin kutubu sunan cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya yana da hasana. Da haka ibada ne karanta Alqur'ani. Tunda ba mu samu sahabbai suna irin wannan taron ba, wai wannan taron wai mahaddata, to shi karan kanshi taron bid'a ne. Sannan a cikin taron akwai bid'o'i, shine haɗuwa da yan Tijjaniya kamar yadda muka ji Haɗuwa da 'yan Ƙadiriya, kamar yadda muka ji 'yan Shi'a, 'yan ƙalaƙato. To ya zo su ce muku ai ba Izala bace ta shirya taron. A ba Izala bace ta shirya taron. Dama idan aka kira ka zuwa ga ɓanna, halatta ka je? Shi yin taro tare da 'yan bida'a da sufaye da 'yan Shi'a da 'yan ƙalaƙata da kowa da kowa, ai ɓanna ce mai girma. Dama idan aka kira ka ɓanna, halatta ka je? Kaga su kan za su ba da amsa cewa bai halatta su je ba, amma kuma suka ce ba Izala ba ce ta shirya. Mun san cewa kamar yadda suke cewa ai akwai abubuwan da yake zuwa ya haɗa waɗanda alu suna da ba alu suna ba a jiɗa. Eh, mun sani mana. Kamar misali wutan anguwa ya lalace, muna zaune duka, kaga har da arna anguwan za a zo a me, za a zo a yi wannan. Ko ga wani ƙaton ƙaton kwata ta toshe anguwa, kaga ba za a ce alu suna anguwa ba ne kaɗai za su yi wannan aikin. Amma mu muna magana ne mas'ala na addini. A yaushe ne ya halatta a haɗu da waɗannan mutane sannan a zo a ce za a yi me, za a yi abin da yake na addini? Sannan mala ya karanto mana cewa wai daga cikin dalilansu waɗannan maluman su Dr. Sani, Malam Abdulwahabu, Dr. Bashir, a Profesa Mansur Sakwato, su ma duk suna ciki. Da haka dan suna ciki kenan babu laifi. Allah ka kalli wannan magana da yaro ɗan Islamiyya bai kamata yi ba. So da Islamiyya ake karanta man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa raddun, man aka ce ko ma waye. In zaka ƙara ninko ire-iren waɗannan malaman ka ce wai sun yadda da abin, to babu yadda za a kira shi addini. Haka wannan abin bid'a ne, bid'a ne, bid'a ne. Gwara ma kawai su tuba su dai kasi, dan wallahi in suka wannan taron sun bar ma kansu mummunan tabo da har duniya ta naɗe ko ba su ƙara yi ba, wannan taban ba zai fita a jikinsu ba har abada. E, gwara ma kasi, tun da yanzu al'umma sun musu ca a kai. A wannan shine. Kuma na san wannan ba shi ba ne zama na ƙarshe da malam zai yi a kansu. Insha Allah zai ci gaba da mayar musu da martani yadda ya kamata al'umma su gane, tunda al'umman suna ganewa. E, ana ganewa kuma saƙo yana isa. Da haka za a ci gaba da mayar musu da martani. Za su zamto ko dai su tsaya su koyi sunnan nan su koyar, ko kuma kawai su je su zauna a headquarters su, su buɗe office ɗinsu, su ci gaba da a limited ɗinsu. Muna ganiya. Wannan shine. Allah ɗaukakin sarki ya datar da mu, ya saka malam da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.